Sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka wasu 'yan bindiga 12 a wani artabu da ya ɓarke da yammacin ranar Lahadi a ƙauyen Mabai. An yi ɗauki ba daɗi a cikin ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina sa'o'i kaɗan bayan wasu daga cikin jagororin 'yan ta'adda sun yi yarjejeniya da mazauna ƙananan hukumomin uku. Zagazola Makama ya wallafa cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, jim kaɗan bayan wani taron zaman lafiya da aka gudanar a ƙauyen Kakumi. Sannan majiyoyi sun bayyana cewa 'yan bindigan sun wuce kusa da sansanin sojojin da ke Mubai, sannan daga nan ne suka buɗe wuta kan dakarun. Wannan al'amari ya haifar da musayar wuta mai zafi, inda aka kwashe tsawon lokaci ana musayar wuta da ɗauki ba daɗi tsakanin su. A ƙarshe dakarun sun yi galaba kan 'yan ta'addan tare da kashe su 12 a wurin, yayin da wasu suka tsere da raunuka yayin da aka ƙara tsaurara tsaro a yankin. Sannan a yayin gumurzun da 'yan bindigar, sojoji biyu sun samu raunuka inda aka garzaya da su zuwa asibitin soji da ke Katsina domin samun kulawar likitoci. Majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa an shawo kan halin da yankin ke ciki tare da ƙaddamar da sintiri da sa ido na musamman don daƙile wani harin na bazata. Sannan rundunar sojojin ta Najeriya ta sha nanata cewa tana da cikakkar niyyar murƙushe duk wani abu da zai zama barazana ga zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyi. Sannan yankin Kankara na daga cikin wurare da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane, duk da jama'a suna sulhu da ƙungiyoyin na 'yan ta'adda.